Da 'yan kokowa, mushrikai masu yin shirka, wanda suke sa layu, wannan shirka ce. Ba idan ita kokowa a asali, ɗan uwa, halak ce. Tana da asali a addinin Musulunci, ta hi balo asali a addinin Musulunci. Balo ba ta kai ba kokowa asali a addinin Musulunci. Amma menene matsalar ba kokowa? Shirka da ake da tsahi da a dinga gwadawa kirar ƙara ana sa laya da sauransu. Wannan shine babban matsala, shi yin shirkar da ake a ciki. Amma a asalin kokowa game kamar wasa, in aka kiyaye ladabbuka na Musulunci, kyakkyawa ce. Wani ya taɓa wa manzo Allah sun sama, wani kafiri ya taɓa manzo Allah rihan akan su yi kokowa, in ya kada shi zai yi imani. A gani kuma manzo Allah sun sama ya kada shi. Idan kaga kokowa batta da matsala, tana da asali, musara'a. Amma meye matsalar ta? Wannan shirkar da ke da kai a ciki. Wadah. Sannan kuma hallo da tsiraici da ake bayyanawa, wannan shine matsalar. In za su bari, wallahi za mu shajja'a in za su bar wannan abin, su bar shirka. Amma ɗan kokowa bar muka shirka, wani haka jina cewa duk da alhamdulillah wani abin da zaka iya saurara, kana iya jin wasu daga cikinsu wanda sun ɗauki masu mushrikan sun tiɓa da ƙasa, su kuma ba su da laya ko ɗaya, ko addu'a suke da karatun Qur'ani. Amma wani ya kira doguwa, ya kira aljani kaza, kuma kaga an ɗauke shi an tiɓa shi da ƙasa. Kina alhamdulillah da akwai masu tauhidi a cikin su, kuma alhamdulillah wannan wa'azin da faɗakarwa shi yake yin tasiri a kansu. Da akwai wanda zaka ba laya ba komai, ƙarhin bala'i ne ya ɗauka ya tiɓa shi da ƙasa, kuma shi wancan ya kirayi doguwa, ya kira aljani, ya sa laya kaza, ya yi jan ido, an sa shi shirka, an ci kuɗin shi, amma ya je ya yi aikin banza. Shi yasa wallahi gaya maka, sihiri wallahi baya tasiri sai da izinin Allah. Duk abin da za ka yi, wallahi in Allah ya kenan. Matsalar kokowa wannan shirkar da ake a ciki, wannan ɗaura layin da ake a ciki, wannan kiran wani Allah da ake a ciki, wannan shirkar da ake a ciki shine matsalar, da kuma bayyana tsiraici, da kuma rashin tsaidawa in lokacin sallah ya ga manya da tijawa suna bibiya, amma ana lokacin sallah. Alhamdulillah da akwai wanda ake ba da labari na gari na ƙwarai a kansu, ana cikin yi sun tashi sun je sun yi sallah. Kaga wannan abu ne mai kyau kenan, wa'azi na da amfani. Sannan ko bata gushe ba gabaki ɗaya ta rage, rage wata kuma ake tunani insha Allah ake so. Allah taimaka, Allah sa alkhairi, Allah nuna mana radda masu riko da addini za su riƙe wannan matsayin, a sa ɗan kokowa sa wando dogo har zuwa gwiwa da sa riga a rihe cinya, kuma a haramta yin sihiri da dabo, kawai yanzu yadda ake hana su shan magani da ƙwaya ko to a hana yin sihiri da dabo gabaki ɗaya. A kuma in lokacin sallah ya tsaida shi, addinin Musulunci bai haramta ka wasa, kaga ko ba.